Cin mace mai luwaluwai. Idan kana neman zaƙin mace, macen da take da luwaluwai daban take cikin mata a gado. Idan mace tana da ɗuwawu, shi ake nufi da luwaluwai. Saboda yanzu ba za a riƙa gaya muku sunan directly ba. Kuma luwaluwai ya ƙunshi abubuwa guda biyu zuwa uku. Wani idan muka ce muku luwaluwai, muna nufin sama da ƙasa, amma yanzu ana magana ne ta ƙasa. Idan mace ta iya juya maka luwaluwai, wallahi tallahi ko ka ga wata macen a waje ba za ka iya ba. So jan kunne ga matan da suke da luwaluwai ko ba su yi da za su sarrafa shi ba. Hajiya, da farko zan fara baki shawara. Wannan shafin na ma'aurata ne zalla, muna gyaran aure ta hanyar kwanciyar aure. Wannan muna son mata su gyaru kuma su ƙara gyara gidansu da ingancin mazajensu. Ina fata an gane. Kafin nan ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen da samun rawar. Macen da take da luwaluwai daban take cikin mata, kamar yadda na bayani. Za ka ganta very daban-daban. Sannan yar uwa, bari in gaya miki wani sirri: idan baki iya juya luwaluwanki ba, oga in ya gana wata a waje, da zaran tana juya shi zai ji wani iri, zai ji shauƙi. Da yawa daga cikin ku mata ba wai baku da luwaluwai ba ne, kuna da shi, amma ba ku san yadda za ku riƙa juya shi a cikin gida ba. Sai ku ga mazajen ku da zaran sun fita waje sun kalli wasu matan, sai ku ga matan suna tafiya ne suna karkaɗa jiki, amma don jan hankalin mazajen ku ne. Me yasa ba za ki koya ba, yar uwa? Me yasa ba za ki iya ba, yar uwa? Juya luwaluwai idan baki iya ta ba, yar uwa, zan fara baki shawara ki fara koya yadda ake exercise. Idan kika koyi yadda ake exercise, menene dan juye-juye a gida, yar uwa? Idan ma za ki iya kunna wata waƙa ki gwada kina tafiya kina rangwada a hankali, wallahi tallahi sai mun cire kunya. Idan har baki cire kunya ba, to wallahi tallahi the end of the day zaki regretting abin da kika aikata ko kuma abin da zai faru da ki. Ni sai zan gaya miki gaskiya, juya luwaluwai akan gado yana da matuƙar amfani, don da zaran salmalulun mijinki ya shiga jikinki, mijinki na ce, ban ci wannan iska ba, kan kuma wata fassara. Dole ne kawai in fito muku bayani din ni, amma na san cewa da mazaje kuma da matayen aure kaɗai ne ke yi. Wanda ya amfani da shawarata ko kuma maganganuna ga wanda bata da aure ko kuma wanda bashi da aure, Allah ya isa ban yafe mashi ba. Ina koya matan aure ne, ki koya juya luwaluwanki. Misali, miji yana son ki kwanta ma, kina kwance kawai kina bouncing ɗin luwaluwai ɗin, ko babu yarwa, ki koyi turo shi a hankali, zaki ga yayi bulin ya fito. Ki daina shan wasu magungunan da zai zo ya zama miki effect a rayuwa. Ina fatan kin gane. So ki iya juya shi, iya juya shi yana da matuƙar amfani. Zan ci gaba muku da bayani, amma idan kuna son ku bibiye ni, ku danna subscribe, kana ku danna sanarwa don samun sabbin shirye-shirye. Ni taku Kankana Uwar Ruwa, da zarar na daura shi a wannan shafin na wata Kankana Uwar Ruwa. Kada ku manta ku yi comment a kasan bidiyon nan ko kuma kawo muku wani shiri.